Inda wato shahararre kuma mashahurin malaminmu wato Daurawa yake batu akan abubuwa takwas wanda bai halatta kuma musulmi ya yi imani da su akan yin fim ba. Wato abu na farko shine saki. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halatta aure, kuma wato idan kai saki sai al'arshin shi ya girgiza. Don saboda haka bai dace wato a rinƙa yin kwaikwayo ko kuma wasa na yin aure kuma a yi saki ba. Sannan ya ƙara da cewa bai halatta a rinƙa yin kwaikwayon Fir'auna ba. Daga a fim an nuna ga Fir'auna ga kuma wato muƙarrabansa, shi ma wannan bai halatta ba. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine bai halatta wato a rinƙa yin fim a rinƙa nuna annabi ba, domin hakan haramun ne. Misali, kamar yadda za ku gani inda ake yin fim na Annabi Musa, a ce afuwan, fim na Annabi Yusuf, inda za a ce wannan wato shine annabi, ko kuma akwai wani fim ɗin da aka taɓa yi wato inda Annabi Musa wato yake karɓan wahayi, inda suke nuna haske wato wai Allah ne ke zuwa daga sama. Wannan haramun ne, bai halatta ba. Ya kamata mu gyara, sannan mu kiyaye kallon irin waɗannan fima-fiman ko kuma wato fassarar fim. Fassarar fim, kudancin Indiya suna fassara wato abubuwa ne kuma suna nuna al'adunsu wato na bautan gunki da kuma saɓon Allah da kuma furici wadda musulunci bai yarda da shi ba, inda yanzu haka ya ba da gudunmawa wajen lalata wato tarbiyya na mutane da yawa. Inda Daurawan ya ƙara da cewa shi fim ɗin zam da ba a san shi ba, ba a san me kuma suke faɗa ba, amma yanzu wato ganin fassara shi da ake yi da Hausa ya jawo tada zaune tsaye, yana jawo tada zaune tsaye, yana koyawa yara ɗabi'u marasa kyau da shaye-shaye wato da kuma sa abubuwan da bai dace a musulunci a cikin ƙwaƙwalensu ba. Sannan abu na biyar, inda Daurawa ya ƙara da cewa yin fim a rinƙa nuna wato dabanci da kuma wato ta'addanci, hakan ma bai halatta ba, domin yana ƙara nunawa yara ɗabi'u marasa kyau, shi ma yana ƙara tada zaune tsaye, ya ƙara wato bunƙasa rashin tarbiyya a cikin al'umma, inda wannan kwata-kwata bai dace ba kuma da shari'ar musulunci da kuma wato yanayin zamantakewa da ake ciki a rayuwa. Daurawa ya ƙara da cewa a yi fim a rinƙa nuna wannan boka ne kuma wato ga malami, amma shi bokan ya yi nasara a kan malami. Wannan ma yana ƙara ba da gudunmawa da kuma gurɓata wato tarbiyya da kuma tunani na matasa masu tasowa. Ko kuma a rinƙa nuna masu tsafi suna yin nasara a kan malamai, ko kuma wato yanayin canja labari, a ɗauko abin da yake a zahiri a ɗauko shi sai a canja shi. To hakan duka bai dace ba kuma sannan bai halatta ba. Inda Daurawa ya ƙara da cewa wato fim na jini, su carnival da sauransu, fim na horo, inda bai halatta kwata-kwata ma a rinƙa haska shi ba. Inda misali yanzu da idan aka yi mutuwa a unguwa sai za a yi sati ana jimamin wannan abun, ko kuma a yi hatsari sai kalla mutane sun jima ba su bi wannan hanya ba. Amma yanzu rashin imani ya riga ya yi takunkum, ya yi kuma rigakum a cikin zukatan mutane, wanda hakan yana sa zukatan yara su bushe, su rinƙa ji babu imani kwata-kwata. Yanzu tsoron Allah ya kau, sannan kuma wato tsoron mutuwan ma ya kau, inda za ka ga mutum ya mutu ana ƙoƙarin satan wayan shi, ko kuma ka ga mutane suna bin har cikin maƙabarta wato suna ɗaukan wato bidiyo har cikin kabari. Inda ya ƙara da cewa ai gwara saki ma idan ba a ɗaura auren ba. Sannan ya ƙara cewa yawan rantsuwa a cikin fim Rinƙa yin rantsuwa. Shin yanda yake nunawa fim ɗin ma kwata-kwata ma bai halatta ba. Masu yi Allah ya shirya su. Allah kuma ya ganar da su irin wato badakala da kuma wato ba da gudunmawa wajen lalata tarbiyyar 'ya'ya. Idan ka ɓata tunanin mutum kan ka zo ka samu ka gyara aiki ne. Haka zalika idan ka gyara zukatan mutane kan a zo a ɓata aiki ne. Fatanmu Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma mu yi kyakkyawan ƙarshe. Waɗannan su ne abubuwa ƙwaya takwas.
Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun.